Tarayyar Turai za ta gabatar da sabbin tsararan dokoki kan 'yan gudun hijira da masu neman mafaka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka na baiwa Ukraine ƙarin taimakon makamai. Wata kotun Australia ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 6 ga sojan da ya kurmata bayanan sirri kan yaƙin Afghanistan ga 'yan jarida. Ministocin tattalin arziki na daga ƙasashe 27 na ƙungiyar Tarayyar Turai sun amince da buƙatar yin garan bawul ga manufofin ƙungiyar kan 'yan gudun hijira da masu neman mafaka. Shirin ya buƙaci tsaurara matakai akan iyakoki da kuma raba hidimar ɗaukar nauyin masu neman mafaka a tsakanin mambobin ƙasashen Turan. Garan bawul ɗin da zai ƙunshi gyaran sassan ƙudurin doka guda 10 ya samu amincewar galibin ƙasashen ƙungiyar da tarjiyar da ƙasashen Hungary da Poland suka nuna. Sabbin dokokin za su fara aiki na daga shekarar 2026. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna matuƙar damuwa da faɗan da ya ɓarke a kwanan nan tsakanin sojojin Sudan da sojojin sa-kai na RSF a garin El Fasher da ke Darfur. Ƙasashen duniya a baya-bayan nan sun yi kashedi game da mummunan faɗa a El Fasher, babban birni na ƙarshe a Darfur da baya ƙarƙashin ikon dakarun sa-kai na RSF. Guterres ya ce ya kaɗin matuƙa da rahotannin da suka nuna manyan makamai da aka yi amfani da su a tsakiyar wuraren da jama'a, wato wuraren da ke cike da jama'a, wanda ya jawo asarar rayukan fararen hula da kuma ta gayyara wasu da dama. Musamman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kuma nuna damuwa kan halin da fararen hula ke ciki, waɗanda ke fuskantar annobar fari da kuma illar yaƙin da aka shafe fiye da shekara ɗaya ana yi. Tun a watan Afrilun 2023 ne dai Sudan ta faɗa yaƙi tsakanin sojojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa kuma shugaban rundunar sa kai ta RSF Muhammad Hamdan Dagalo. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa Ukraine cewa taimakon makaman Amurka na kan hanya domin tunkarar ƙalubalen Rasha. Babban jami'in diplomasiyar na Amurka wanda ya kai ziyara, wato ziyarar bazata zuwa Kiev, ya shaida shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky cewa suna sane da mawuyacin halin da ake ciki, amma tallafin makaman Amurka na tafe kuma za su kawo sauyi a filin daga kan takalar da Rasha ke cigaba da nunawa. A cigaba da farmakin da take yi a arewa maso gabashin Ukraine, Rasha ta kame wurare da dama, ciki har da wasu ƙauyuka guda 7 a cewar manazarta. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta sanar da jerin wasu ƙarin kuɗin fito kan wasu muhimman kayayyaki da China ke shigar da su cikin ƙasar. Kayayyakin sun haɗa da batiran sola da motoci masu amfani da wutar lantarki da kuma wasu ma'adanai. Fadar ta White House ta sanar a yau Talata cewa ta yi ƙarin kuɗin fitan akan kayayyakin da wato kayayyakin na China da kuɗin sai kai dala biliyan 18, inda ta bayyana matakin a matsayin martani ga rashin adalcin Rasha, wato rashin adalcin China wajen harkar cinikayya. Fadar ta White House ta ce rashin adalcin musamman kan fasaha da haƙƙin mallaka da kuma wasu ƙirƙire-ƙirƙire suna barazana ga kasuwancin Amurka da kuma ma'aikata. Ta ƙara da cewa China ta cika kasuwannin duniya da kayayyaki masu rangwamen farashi da kuma rashin nagarta. Wata kotu a Australia a birnin Canberra ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru kusan 6 a gidan yari kan wani tsohon lauya kuma tsohon sojan Australia David McBride kan tsegunta bayanan sirri ga 'yan jarida. David McBride mai shekaru 60 da haihuwa ya baiwa kafofin yaɗa labarai bayanai da suka bankaɗo zargin da aka yi wa sojojin kundin bala na Australia na aikata laifukan yaƙi a Afghanistan. Kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 da watanni 6 a gidan yari. To ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.
Karanto muna wannan labarin. A harkokin namu na yau za ku ji cewa a ƙasar Nijar jama'a sun fito a bisa kan titi a yau a matakin maida martani ga matakin da ƙasar Benin ta ɗauka na hana shigowar cimakarta a ƙasar Nijar. Akwai shirye-shirye kamar shirin duniya mai yayi da kuma lafiya jari da kuma ra'ayoyinku. To amma bari mu fara da Najeriya, inda a manyan jam'iyyun ƙasar adawar Manyan jam'iyyun ƙasar na adawa suka buɗe tattaunawa da nufin neman hanyar haɗa kan masu adawar a cikin neman ƙwace mulki na ƙasar. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Ɗaya bayan ɗaya dai ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi ya riƙa bi yana ganawa da shugabannin jam'iyyar PDP ta adawa a ƙasar. Obin dai ya gana ɗan takarar jam'iyyar zaɓen shugaban ƙasar Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa ta ƙasar Bukola na Saraki, ko bayan sun Lamido da ke zaman tsohon gwamna na Jigawa. A wani abin da ke zaman alamu na kawance na adawa cikin ƙasar da ke da raunin gaske a yanzu. Daga dukkanin alamu dai Obin ya fake a ƙoƙarin ceton lamura, musamman ma a sashen arewacin ƙasar, domin ƙulla kawancen da ke iya tasiri ga makoma ta adawa cikin ƙasar. Yunus Tankole da zaman kakakin ɗan takarar na jam'iyyar Labour kuma ya ce babbar damuwa a zuciya ta Peter Obin na zaman tsaka mai wayar da al'umma ta arewa suke ciki a halin yanzu.
Makasudin wannan haɗuwa shine don ya nemi shawararsu da jawo hankalinsu cewar dole ne fa ya kamata a tashi tsaye a taimakawa arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, domin Najeriya tana cikin wani irin hali. In ba an tashi tsaye ba, to gaskiya za a samu matsaloli fiye da inda ake tunani.
Obin dai na zama mataimaki na Atiku a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2019. Kuma daga dukkanin alamu Ungulce take tunanin koma cikin gidanta na gado, a faɗar Ibrahim Abdullahi da ke mataimakin kakakin PDP na ƙasa.
Haɗuwan kan waɗannan mutane ko kuma jituwan da ake ganin sun samu, musamman shi Peter Obi da ake magana, kada ka manta dama ɗan jam'iyyar PDP ne asali, ba wani abu ba ne illa iyaka mage ta komo gidanta. Saboda haka duk wani abu da mutane suke ji, a babu abin da zai fito saɓanin alkhairi ga irin waɗannan haɗakar da kake gani ana yi domin a tattauna yadda za a yi a ceto wannan ƙasa daga hannun waɗannan mutane.
Ƙoƙari na ceto ga ƙasa ko kuma cika buri na siyasa da yi. Tattaunawa daga dukkanin alamu ta kawo da kai ga jam'iyyar NPP da ke zama ɗaya cikin manyan jam'iyyu na adawa da ke ƙasar. To sai da kuma a faɗa Buba Galadima da ke zama shugaban kwamiti na amintattun NPP na ƙasa, masu kayan daɗin na shirye da duk wata tattaunawar da ke iya kawo sauyin cikin ƙasa a halin yanzu.
Za mu iya tattaunawa da kowa in dai har wannan zaman zai iya kawo wa talakawa maslaha a irin halin da suka samu kansu a ciki a Najeriya yau na kunci da yunwa da abubuwa marasa daɗi da ma ba zan iya faɗan irinsu ba. Kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Babu abin da ba mu faɗa ba kafin a yi zaɓe, amma al'ummar Najeriya suka zaɓi abin da suke so. Waɗansu suka ce saboda addini suka zaɓa, waɗansu suka ce sun zaɓa saboda an ba su taliya, waɗansu suka zaɓa domin an ba su kuɗi. To ka bari su ɗanɗana kuɗar su tukunna, in suka ji a jika duk ran da muka dawo muka yi musu magana za su yadda, kuma zai iya motsa ƙasar nan ya kai ta gaba.
Akwai dai akalla shekaru guda 3 kafin iya kawai zuwa wani sabon zaɓe a cikin tarayyar Najeriya. Kuma a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zaman ƙwararre na siyasa, jam'iyyun tarayyar Najeriya ba su da tarihi na juriya ta lokaci a cikin al'amuransu.
Yanzu da zara an yi zaɓe an wuce shekaru 4 za ka ji tsit kamar ba wata jam'iyya, ba sa ƙoƙari su motsa jam'iyyarsu, ba za ka sake jin jam'iyyar ba sai lokacin zaɓe. Da haka in ma yanzu sun iya haɗuwa sun yi, to abun zai zagonye ne tsawon lokaci.
Abin jira a gani dai na zama nisan masu adawar da ke tsakanin tunkarar masu tsayin mulki a cikin rabuwar cikin gida da kila ma karuwa ta talauci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Mutane da dama ne suka fito kan titi a yau da safe domin nuna goyon bayansu ga hukumomin rikon kwarya na soji a Gaya. Wannan kuma a wani mataki na mai da martani ga matakin da ƙasar Benin ta ɗauka na hana shigowar cimakarta a Nijar, sai in an buɗe iyakokin ƙasar Nijar da Benin kin. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan gangamin dai ya zama wani mataki na mai da martani ga gwamnatin ƙasar Benin, kuma a cewar Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, a wannan lokacin da muke ciki babu batun yarda da ƙasar Benin balle a buɗe iyakoki.
Ba ta yiwa a zahiri muna da tabbacin akwai 'yan ƙasashen Horanshi da ke nan suna training ke 'yan tada zamna tsaye, 'yan terrorist su kama Nijar. Ta yaushe cikin wannan yanayin za mu yarda mu buɗe bodan mu da Benin? Bai yiwa. Benin ta zama muna ƙasa wadda take ba za mu iya yarda da ita ba cikin wannan yanayi. Mai abun mamaki kuma shine wanga matakin da ya ɗauka na hana man fetur kin Nijar wucewa daga can ƙasar shi zuwa ƙasar Turai. To ba wani la'aka tsakanin rihe bodan mu Da wannan matakin. Tunda wanga mataki na huciya da man fetur kin namu, yarjejeniya ce musamman tsakanin ƙasar Nijar da Benin.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ke zargin sojojin ƙasar Nijar da tara al'umma domin su goya musu baya. Lamarin da Saidu Adamu Isufu na ƙungiyar farar fulla ta Tournons La Page ya ce ba haka batun yake ba.
To abun da ana so a cikin march mutane su fito. To mutane sun fito kenan, CNSP ya sanda Gaya da kowane jihar na Doso na Niger suna bayan su. Kenan ba wani ne yana sa yana nan ga sa su yi marshi a ra'ayinsu dai ne sun gani suna nan ga yi marshi ina.
To shi ma daga nashi ɓangare Atiku Dotti Jallo ya ce wannan lokaci ne na kishin ƙasa da kuma nuna wa sojoji goyon baya.
Abu ne wanda kowa sani, ai ba na fari ba ne. Taron gangami ai an fara shi tun wata 6 7 baya. Tun ranar da aka juyin mulki har ranar da aka ce tura su ta ƙasar mu na Faransa har aka zo na Amerika, taron gangami ai ba yau aka fara, wa'an sun kwana ma waje. Kenan mutane su bar tsammani iko zai ce mutum ya huta kauta. Yanzu duk abin da bai ma dan adam daɗi ba yana hutowa, ko ya gaye shi ko ya huto cikin hili yayi abin da zai yi. Kowa san Nigeria yanzu babu abin da ake iya hana ka. In baka so ne kana da inci ka huto, in kana so ne kana da inci ka huto. Kenan wanga hutan da aka yi kishin ƙasa ne, babu wani abu. To kenan yanzu da Allah ya sa arzikin mu ya fara bunƙasa, mun fara gani menene muke da shi, muna alfahari da ƙasan mu.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da cimaka ke ƙara tsada da kuma cinikayya da suka tsaya cak a tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da ke buƙatar a ɗauki matakin gaggawa a cewar Asma'u Mummuni, wata 'yar ƙasar Nijar da ke zaune a Benin.
Yanzu kasuwar Una cikin Nijar na take. Mutanen nan ga suna zuwa cin kasuwar Una, suna zuwa cin kasuwar Albarkaize, suna zuwa cin kasuwan Bumba, suna zuwa cin kasuwan Kwasi, suna zuwa cin kasuwan Momboy Tunga. Babu mai zuwa don a ce baka kai kaya. Su ma daga can a ce ba su kawo kaya nan cikin Nijar. Kenan menene cin kasuwa? In dai abu har ya kai cin kasuwa, kai kana zuwa kasuwa baka kai komi ba. Dibin kasuwa ne zaka tai kai. Wannan ba yi ba ne. Don mu talakawa ya kamata su tausaya muna.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Kuna sauraron shirin rana ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn. A wani abin da ke zaman martani a takon farko da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Benin, gwamnatin mulkin sojan ta ƙasar Nijar ta haramta motocin ɗaukan kaya daga mashigar ruwan teku Lome zuwa ƙasar Nijar. To ko menene tasirin hakan zai iya yi ga sha'anin kasuwanci a ƙasar? Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Har yanzu dai ƙasashen guda biyu da ke da maƙwabtaka na ci gaba da ɗaukar matakan ramuwar gayya wa juna tun bayan da hulɗa ta yi tsami tsakanin su biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Mataki na baya bayan nan ya fito daga gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda ministan sufurin ƙasar ya fitar da wata sanarwar da ke haramta wa motocin dakon kaya masu lambar ƙasar Benin shigo da kaya daga mashigar ruwan ƙasar Togo. Matakin da ya biyo bayan na hukumomin ƙasar ta Benin da suka haramta shigo da abinci a ƙasar ta Nijar a makon da ya shuɗe. Sai dai matakin na Nijar ya zo daidai da bukatocin ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya na ƙasar da suka jima suna dakon shi, a cewar Alhaji Abdurrahman Abdulhabu, mataimakin shugaban ƙungiyar a matakin kasa baki ɗaya.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Shekaru na muka muna neman a hiddo irin wannan takarda. Yanzu misali a ce mota 4,000 na Benin sun loda kaya sun to Nijar, a ce mota ta loda akan miliyan 2, iya larura ta miliyan 1 ya koma shi ya sami miliyan ke. Yanzu mai mota 4,000 miliyan nawa aka samu? Shekaru da shekaru na sun kai suna ci da gumin mu ba a sani ba, amma mu mun sani, mun yi ta bin hanyoyi, Allah da bai kawo lokaci ba sai yanzu. Yanzu wanga da an kai mu a gare mu kama ta kwalliya ta biya kuɗin sabini da ya zan ba a kai kaya ƙasar sosai, sun ka komo kuma nan Togo ana lodo musu kaya. Tun kwanan baya na yi magana, ni ce lalle tabbata motar Benin inda duk ta take ta shigo jihar Tawa Ni ban ce wani wuri ba, muna kame ta.
To akan wace hujja?
Muna da dalilan da za su samu kame ta.
Wannan ja'in jaɗin dai abu ne da zai iya shafar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. To ko ne tasiri zai yi ga kasuwanci a ƙasar ta Nijar? Alhaji Abdulmalik Saleh Abira, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Tawa, ya ce.
Babu wani illa ko wani tasirin da zai rage ko zai karuwa bisa ga wannan sha'anin. To abinda dai an matsala ciki guda ne wanda akwai mahiyawan mutanen mayan kasuwa suna da motocin nan da lamba Benin. Nan na ɗaya wani ɗan cika shike. To su ma kansu in sun diba, tun da matsala ta shahi ƙasa kuma ana son kowa daɗi da ciwo, in ka ce za ka revolution naka amshi incin kanka a san percent wani daɗi ko kana jin shi, dole na za ka barin shi ka koma ci wet saboda ka samo incin ka a san percent ka komo jin daɗin ka. Yan kasuwa daɗi da ciwo na za mu ta runguma abin tun da ta kama haka kuma kowa ya yarda da neman yanci. To mu kaya ko ga kura za a shawo su, wallahi a kawo su, mun amince ma.
Dama dai tun farkon wannan dambarwar ta kullewa ƙasar ta Nijar iyakoki sakamakon juyin mulkin da aka yi, gwamnatin ta buƙaci da 'yan kasuwar su karkata akalar shige da ficensu a ƙasar Togo, inda daga can ne motoci ke shigo da kaya tare da rakiyar sojojin Burkina Faso. To amma a cewar Umar Saidi, wani ɗan jarida mai sharhi akan tattalin arziki, ya ce kasancewar matakin ya zo a haka, to akwai buƙatar gwamnatin ta sake wa'adin shigo da kaya cikin lokaci idan ana son a kaucewa ƙarancin kaya, cimaka da sauransu.
Wannan dai duka.